Alhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukuratan wa asila. Muna nuna godiya mu ga Allah tabaraka wa ta'ala da yawa. Gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana an ɗaura auren nan lafiya. Sannan kuma godiya da sambarka da abokanan arziki da 'yan uwa waɗanda suka zo suka taya mu murnar wannan biki. Duk da cewa kuma mun kai musu goron a ƙurarren lokaci.
Alhamdulillah, gaskiya ne, hidima ta yi hidima. Muna ta fatan alheri a wannan aure da aka yi. Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri, Allah ya saka da alheri. Madalla, masha Allah.
To Allah kuma ya sanya mana albarka.
Amin.
Amin ya amin. So Malam Musubahu, makasudin kiranka a gaban waɗannan mutane shine akwai wani tsari da nake yi ga duk mutumin da ya auri ƴata. Duk da cewa ina yin wannan tsari ne ba tare da raina shi wanda ya auri ƴartawa ba ko kuma matsayinsa, sai dai ina yin haka ne saboda wani alkawari da na ɗauka wa kaina. A wa'annan mutane da ka ga na zaunar yanzu a gabanka, ban zaunar da su don komai ba, sai dai su zame min shaida ne bayan na baka amanar 'yata tare da ɗora maka nauyin ci da ita da kuma shayar da ita kamar yadda addinin Musulunci ya wajabta maka.
Gaskiya ne.
Musubawu, ina son ka tattara hankalinka waje ɗaya, ka zama adali, kar ka gaggawar yanke hukunci bisa laifin da za ta yi maka sai in ka sanar da ni domin gyara zamantakewar auren. Allah ma kyauta.
Amin, amin, amin.
Abu na gaba shine, duk wanda ya auri 'yata ina mallaka masa gona ɗaya a cikin gonakina da nake da su. To kai ma Allah ya ciyar da kai wannan kyautar ta musamman. Ina fatan za ka himmatu wajen nomawa don samo wa kanka madogara ta gobe.
Gona?
Ƙwarai kuwa, gona wacce ka sani, wacce za ka noma gero, dawa ko kuma masara. Amma da yake kai ɗan birni ne, za ka iya shuka gyaɗa ko wake ko kuma riɗi.
Ai wannan kyauta ta kamala, kowa yana son barka da ita. An Allah ya sanya alkhairi, Allah ya samu a danshinku.